Wallahi EFCC bata ma fara yunkurin kamu ba, za ka ji zance na gaba.
Eh?
Wallahi in dai laifin Kwankwaso ne a gurin Ganduje yana nan buhu buhu. Wallahi baka fara jin komai ba.
Amma Magana ta wuce zaɓe, an ma manta an yi shi, ana dawo da magana su ma wannan jam'iyyar NPP banda dai tonar rigima.
In ban da ganganci, ɓarawo yana zuwa sata gidan ɗan sanda? Ka je gidan su filiyan ma an yi ihu, kana tsoron kan ɗan sanda ya zo, bare ka je gidansa. Eh? Ai sata gidan Ganduje sata gidan ɗan sanda ne.
Ban gane ba.
A Hausa dai shi Kwankwason ya gane ai. Ai sun gane mu 'yan Kwankwasiyar. Me kai ka sata gidan ɗan sanda?
Ashe idan da rabon kura a takobi sai a sar a sayo akuya a saki a bayan danni. Domin dai lokacin da rukunin jajakuwar masu jan kai ke ji da kai da jin ƙarfin su ya kai madugunsu a ce ya karɓi mulkin ƙasa, wanda idan har sun samu gaba suna yi shugaban ƙasa gori da cewa ya gaza. To da alama dai a iya cewa watakila gabanin zaɓen, in ba Allah ya tsare ba, yana da wuya a ce bakar takarda ba ta yi wa madugun nasu tarnaƙi ba. Domin yanzu haka sakataren jam'iyyar NNPP na ƙasa Sunday sun shigar da ƙara gaban EFCC, hukumar nan mai dagin mikiya, cewa madugun ya ci da gashi kawai a juya gyaɗa ta mai in ta ƙi ta sha matsa. Wannan na faruwa ne dangane da kuɗaɗen tallafin yaƙin neman zaɓe da suke kirarin cewa an ba jam'iyyar a wancan lokaci na baya, amma ƙato ya ƙwace kwaɗo ƙoto, da haka suke buƙatar a bishi da kota gaskiya ta fito. Abinda a wannan rana Garba Kore ya sake bayyana yana faɗin dama ya san haƙorin tasa baya tauna ƙashi.
Barka da hidima, Kabiru abokin aiki.
Yau da me aka zo mana?
Wato ka san kullum ta Allah na gaya mutane abinda Kwankwasiya suka yi mana shi za mu musu mu ci zaɓe ko?
Gaskiya ne, Alhaji Garba.
To mun nan Dawakin Kudu dai mun fara yin rigun tsumin bikin karɓar 'yan Kwankwasiya.
A yanzu haka?
Warai ku, akwai wani yaro ɗalibi, ɗan siyasa ne, ɗan yar gaya ne, jarumi ne kuma mai jama'a ne. Local government ɗin nan gaba ɗaya mazaɓu 15.
To.
Sai da ya ɗauko mana kowace mazaɓa mota bibi aka kawo garin Dawakin Kudu, mai gidan ruwa ya karɓe shi a matsayin ya dawo jam'iyyar APC.
Shi ma an mai kundatsa da dandatsa a cikin Kwankwasiya kenan.
Yawwa, shi ma ya je ya ɗanɗana ya dawo.
Takara yi ne?
Ga ɗan gari ganganci, ga bako rayan sani, ya yi takara ta majalisar jiha.
Aha, na san arina an sace zanen mahaukaciya.
Eh, to yanzu gaba ɗaya jama'a sa mai gidan ruwa an yi bikin karɓa, ga hoto nan na turo maka, mu Dawakin Kudu mun fara shi da makarɓa.
Na ga dandazon mutane sosai ma kuwa.
To a nan da gidan ruwa ya ce to ya kamata mu taya Sanata Barau aiki.
To.
Kuma ina kira ga local government 44, duk mutumin kirki zai dawo da mutanen nan cikin hayyacinsu, a dawo da su cikin jam'iyyar arziki.
Tunda dai mutane ne da suke buƙatar agaji kuma ƴan uwa ne.
Mutane ne da suke buƙatar agaji da suna gidan gwamnati, amma kullum ta Allah ba buƙatar da suke ban da ƙarin ruwa.
To banda ma Allah ya kawo da tabarau yana cire musu wannan hakiya da yana mutanen da aka ce makafi ne ba su san kowa ba.
Baro maganin annoba, baro mai sa ido in ka rasa ido.
Allah sarki. Gwamnan gobe kamar yadda kake kirari ko?
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To kuma ana cikin wannan murna karɓar 'yan Kwankwasiya na ka turo min wata jarida, labarin ya ta min da hankali, Alhaji Garba. Kai Alhaji Garba.
Saboda ta ga tare ake buga da kai, kuma kai ɗin nan kai ABCD, ka san ni ban yi ABCD ba.
Amma fa Garba akwai ka da tone-tone.
Ba tone tone bane, ai da mu faɗa ba mu gani ba, gwara sai mun gani mu faɗa, Kabiru.
Ka san labarin da ya kunsa kuwa?
A'a, mai jaridan nan ta ce?
To ai magana ce ta Madugu an kashi EFCC kuma.
Akan me kuma?
A a a a a, ai ya ci da gashi za a makura shi a mayar in dai zargin da ake ya tabbata.
To.
Magana ce ta aka kai shi ƙara, akwai Kwamar Ogini Olaposi Sunday, shi ne sakataren NNPP na ƙasa.
Sunday. Eh, na gane.
Suka kai ƙara EFCC suna buƙatar a dawo da kuɗaɗen da aka bada tallafi na jam'iyyar a lokacin wancan zaɓe. Aka yi sama da faɗi da su, ba a shiga cikin asusun jam'iyya ba.
Haka aka ce, haka aka ce.
Wanda sun ce akwai da Tawige, shine shugaban bankin Access, wanda shi yana ma lahira tuna Allah ya mai rasuwa a wani hadarin jirgi da ya faɗo.
Allah ya ji gan Dr. Oge, ko musulmi ne ko waye oho.
A to gashi nan dai suka ce ta hannun wannan sarkin na Kano, Sunusi Lamido Sunusi, tunda kaga shi ma tsawon ma'aikacin banki ne.
Haka aka ce, haka ne.
Ya sa an taimakawa wannan jam'iyya da daloli da nerori, amma wannan sakatar ya ce ba shigar da ko naira ba.
Bai ga ko sisi ba.
Yawa, akwai kuma wasu da suka ce a binciki sauran akawun na Mr. Folashade Aliyu da kuma Mr. Goriba Kwankwaso. Ni wane ne kuma Goriba Kwankwaso?
A'a, ba Goriba ba, Garba Kwankwaso.
To, a wajen rubutun da a jarida a Goriba ne.
Da duba ABC ɗin, Garba Kwankwaso ne.
To ina jin dai mai rubutun labarin ne daga can ya tsallaken harafi.
Yawwa, to ai kaga ka san dalilin yasa na turo maka wannan jarida?
A'a.
Daga uwa duniya aka turo min ita. Wani ya turo min ita ya ce, "Garba, kai kake tattara labarai kuma kana fahimtar da talaka halin da ake ciki. To kaga dai wani abu sabo, an sake kama mai gida, a kama mai gidanka." Na ce mai gidana kuma? Wallahi ya turo min, aka yi min dan turanci aka nace to bari in tura yan boko, dan boko na na gaske, Kabiru Hayin Abu, shine shugaban yan boko na. Kuma yanzu kaga da ka karanta turancin nan Ga labarin na yadda yake a yau aka buga shi ko?
Da nan gashi nan a cikin jarida karara, yanzu ma labari ya isa duniya.
Dan Allah Kabiru, ya za yan Kwankwasiya su zauna Kwankwasiya? Ai kaga dole ta fita ko? Yanzu ina abun kunya, ina abin da aka ce a waye gari Kwankwaso sama da shekara 40 baya, kai ɗauki ma 30 baya, Kwankwaso ka gama yin kuɗi, duk abin da ake nema na kuɗi ka gama yi, kai ne gidaje, kai ne makarantu, kai ne jami'o'i ko kai ne manyan gonaki. In an magana ka ce ka tafi kana noma in bayan ka faɗi zaɓe. Duk wata kadara a duniyar nan kana da irin ta ko?
Gaskiya.
Amma dan gudunmuwar kuɗin siyasa, kuɗin zaɓe, dan gudunmuwa, to ya na kasa zai ji daɗi da wannan siyasa da ake yi? Kuma kaga waɗannan mutanen
Ba ka tsammanin girman darajarsa aka kalla aka ba da tallafin?
To da aka ba da tallafi, tallafi ka riƙe, tallafi Kabiru. Shi yasa ka gane duk shugabannin nan akasarin su in ka je gurin su kana gaya musu gaskiya, musamman kai in ba dan boko ba ne, ka san kallon da suke maka?
A'a.
Damfara ka zo za ka yi, saboda aikin su kenan damfara. Aikin su kenan. Duk wanda ka je, shugaban da ka je gurin sa da shawara, musamman mu irin mu da muke gidadawa, ba mu iya wani wayo da zagaye ba, shi yasa muke shan wahala da su.
Ɗaliban baki ba ne?
Yawa na yi alu an baki. mana
To ai shi ne ilimin da aka ce kowanne musulmi ya tashi je nema.
To ba da shi ake kai, baka ga da abin da ake gori ba ne, baka yi turanci ba, baka iya turanci ba Kabiru.
Turanci ba yare ba ne, Alhaji Garba.
A rubutu da turanci na boko ba shine ta'adin Najeriya ba ma. Wai ina baka misali ne, ka ƙyale ne tukunna Kabiru.
Ai tantance motar gona kana gari ana ba mota. Kai dai ba za a kira ka da gado ko a baka jan sallah ba.
Kina gari ana ba mota arniya mai kaca a baya, mai kaca a gaba. To yanzu misali idan har mai wannan arzikin za a ba shi gudunmuwa ya riƙe, to ina talaka zai je gurinsa ya ci tuwo? Gaya min ta yadda za su taimaki talaka a Najeriya.
Kuma sai ka tuna min labarin abin da ya faru da shi da mutanen Kawo.
To.
Ka tuna labarin? Wanda shi ma ka fashin baki da suka ce sun je an ba su kuɗi ba ma su iya biyan kuɗin mota ba.
Kwarai kuwa, to ai kaga shi isa ba na gaya maka ba za su yarda da kowa ba, saboda ba su da aiki ban da damfara, su damfari wancan, su damfari wancan. To da ka zo gurin su da shawara, kai ma suka kallace kai su ga kai wannan damfara ma tsohuwa ce wacce muka fara ce tun muna 1919 kaza. Ko baka gani ba ne? Saboda haka local damfara ka zo da ita, yasa duk shawara arziki kai musu su kada kunne su kada kansu kawai su da su baka guri. Ba su yarda da kai ba saboda ba su da aiki ban da damfara.
Amma da ka turo min wannan jarida sai da ƙirji na dukan tara tara wane uku.
Wallahi abun kunya ne arziki irin na wannan bawan Allah a ce wai a tafi EFCC ana tuhumarsa ya ci kuɗin jam'iyya.
Ni tsoron da nake kafa ku amfani da wannan, ka san a kiyaye ku fa.
Ba ruwana, ba ruwana, tun yaushe nake cewa a kula, ban faɗa ba ne ni?
Ka daɗe kana a kula da rami tun da makafi ne.
Dan Allah yanzu Kabiru yau sa ya tsinke? Ai ba yau sa ya tsinke ba ko?
Gaskiya.
Tun kafin ya tsinke nake cewa da mutane ku gudu sa zai tsinke, ku gudu sa zai tsinke. To kuma na hango ka akan ƙaho ana tsiri da kai, laifin waye?
Gaskiya.
Ba shi ƙaho ya ɗauke shi Kabiru, ba shi ƙaho ya ɗauke
Ko dai wannan ma aikin baban ne.
A'a, ni ba kai kana ɓata lokacinka ba dan cewa suka yi ba ne, kuma suka ce a mutu halli mun, ko ba haka suka ce ba ne?
Gaskiya ne.
To ina ruwanka kai? Mu fa abin da muke yi ni da kai ɗin nan fa tamfar ibada ne. Sha muke a gyara, masu zagin mu su zage mu, masu yaban mu su yabe mu, ko ba haka ba ne?
Gyara kayan ku ba zama sauke mu raba.
Kuma baka zo duniya kana dariya ba, ni ma ba zo ina dariya ba.
Gaskiya ne.
Duk da su ma ko ba su zo duniya suna dariya ba, ko sun zo suna dariya?
Kowa da kuka ya zo, yana zuwa ma reza aka samu aka gyaggyara mai a jiki.
Ko ba su
Kafin ya gama wannan kukan aka ƙara tamfatsa shi ruwan zafi.
Aka dan gaba ruwa, Allah ji kan iyaye Kabiru. To shikenan, to ba su ai jiki magayi, a buga a buga a buga gani daga nan zuwa dare.
Ni fa ina tsoron wannan al'amari EFCC a yanzu.
Ga ta nan, ba na ce a bari ba ne. Ai waya haka yau za a takarar ƙasa, muna nan a jam'iyyar mu ta NNPP, za a zo a yi wani team, za a yi team mai kyau a ƙasar nan, za a yi maja. Wa zai baku kuyi majar? Wa zai baku kuyi majar? Tinubu ya gama ɗaure ko ya sa ku a buhu kuna bin kaura wofi. Wannan siyasar ta Najeriya.
Ce dai su manja kuma cikin danja.
Ai wallahi tallahi talakan Najeriya abu ɗaya zai zauna lafiya, ya koma ya dinga sallar dare yana roƙon Allah ƙasa ta zauna lafiya.
Ya fata damuna ta zo a sharɓa ruwa, ya ɗauki sangwami da fatanya.
Ya nemi yan takin sa ya kai gona, in damuna ta zo ya nemi fatanyar sa ya je ya rarake jeji ya roƙi Allah a yi ruwa.
Ya noman sa a tsaban da tsambare ban da shuka kwamaza.
Banda dube banda cin amanar, banda cin iyakar gona. Shikenan ka zauna lafiya Kabiru.
Amma dai akwai matsala fa wannan EFCC, Alhaji Garba.
Wallahi wallahi EFCC bata ma fara yunƙurin kamu ba, za ka ji zance na gaba.
Eh.
Wallahi in dai laifin Kwankwaso ne a gurin Ganduje yana nan buhu buhu, wallahi baka fara jin komai ba.
Amma magana ta wuce zaɓe, an ma manta an yi shi, ana dawo da magana su ma wannan jam'iyyar NPP banda dai tonar rigima.
Yanzu za a yi zaɓe, ai yanzu a yi siyasa ma Kabiru, yanzu a fara ta.
Tun da wancan lokaci da aka yi abin, me yasa ba su kai ƙara ba, Alhaji Garba?
To kai ka taɓa ji ban da gangancin ɓarawo je sata gidan ɗan sanda? In ban da ganganci ɓarawo yana zuwa sata gidan ɗan sanda? Ka je gidan su filiyan ma an yi ihu kana tsoron kan ɗan sanda ya zo, bare ka je gidansa. Eh, ai sata gidan Ganduje sata gidan.
Ɗan sanda ne.
Ban gane ba.
A Hausa dai yi Kwankwason ya gane ai.
To.
Ai sun gane mu yan Kwankwasiyar. Me kai ka fata gidan ɗan sanda?
Wato da sanin ango dai Allah ka dawo dangin amarya dukan tsiya.
Da sanin ango ne ma ya zuga. Wallahi da sanin ango. Kabirin ne magana ba kallo na suke ba, ban yi boko ba.
Gaskiya ne, suna cewa baka sha sanyin sili ba, wai tsanga ka zauna.
Ni wallahi tallahi a'a, na ya san yin karatun allo amma ban sha na wani. Amma kaga ai tana tafiya ko ba ta tafiya, Kabiru?
Gaskiya, to tunda dai ka san kabale da ba'adi.
To ai shikenan, ba za a je.
Kana fa mutuwa wannan ilimin boko ya gama aiki.
Ai ba wanda zai je lahira.
Takardun ma sai a ƙone, ba wanda zai a karɓi waɗannan takardu a bashi aiki da su fa.
Ba wanda zai je lahira a ce masa ma digiri, sai dai a ce ma rabbuka.
Gaskiya ne, ba huwan nabika.
Yawwa, mu ko muna nan da ma rabbukan mu a rabu.
A to aka kai ne ka kama dahir.
Mun ce da mu ma rabbuka za mu ce Ubangiji
Ba kai da girgire ba, balle a ɗora maka kan tafi ya je ya bare ka sha wahala.
Bare ya bare sha wahala. Ni baka ban da kwankwai ba bare ka ce ka tunkuɗe na faɗi sai na biya.
Amma Alhaji Garba, yanda Allah yi ka, kai ma da ka samu ikon riƙe biran nan kai.
Ai ta adizan.
Ba sanya.
A to abin mu kullum wuta an kasa budewa? Ai mu kullum ya annaba kenan. In ka ko na kale ka buɗe ka gano ciki ai.
Ko baka tsorata yaran zamanin nan sai bokon nan fa akwai lama a ciki.
Wallahi tallahi in an yi an zauna a gida an yi arziki. A je kasuwa a nemi abinci, a je gona a noma, an baka amana gwamnati ka riƙe karkace amana.
Tunda dai ga EFCC ko kuɗin jam'iyya ma sai an bi sahu.
Sai an bi sahu, to ai tukunna ma kowa ba da laifinsa da an tayi nema za a samu, Kabiru. Shi yasa ai ba a san rigima a gari, Kabiru.
Gaskiya.
Eh.
Da ana zaune kalau.
Ba wanda zai za a ce da shi abin kita, duk wannan ƙarya ce. Duk da ana zaune lafiya a garin mu, Kwankwaso da Ganduje da Kwankwasiya da Ganduje a ce kalau ake, ba wanda za a binkita.
Ni kuɗin nan da babu yawa, Alhaji Garba, da mun yi karo karo mun biya, bai kamata a kai shi ba.
Da me za ka biya? Kai aka baiwa?
A ni da ƙato ai naka ne na gani.
Ina na account ɗinsa tab, shi ma ba iya cinya zai ba sai haɗama.
Kai ka ci gashin sa babu hayaƙi, da mun kai saboda kai zan kara.
Ya to ai duniya haka take, ai tana yi tana juyawa. Eh, ka san ni da yaban nake.
Amma a ce jagoran ɗariƙa kuma a ce EFCC na gayyata su wannan teraren, ni ban ji daɗin sa ba.
Allah su kama shi su dawo masa da abin su. Eh, a kama shi a damar da abin sa.
Kowa ya ci da gashi amma kura shi a mayar.
Amma kware shi sai ya dawo da shi, Kabiru. Duniya ai ba ruwan wani da wani.
Garba, ka da jin tausayin mutum na rasa hujja wallahi.
Ba abin tausayi ba ne, dama ina jin tausayin sa ne dan ba shi da gwamnati. Eh, amma yanzu tun da ya samu ya ce shi ne mutum, kowa ba mutum ba ne, sai ya rushe kayan Ganduje a yanzu ba mai ido.
Da na ga wani bidiyo tare da ka sake turo min abin da ya tayar min da hankali.
Kullum ta Allah suna yau da katafila za su lalata kayan gwaggo. Ka san kuma kowanne gari kowa da uwarsa kowa da ubansa. Wanne bidiyon daga ciki?
Wannan na wuraren nan kafin a rushe na ji mutane suna ta kuka.
Da Allah ka sa shi a program ɗin nan ma mutane su sake tunawa.
Allah sarki Alhaji Garba, kan mu dawo da ba da bana.
Wallahi sai ka sa shi. Ka san dai na gaya maka cewa ka sa shi ne ma'ana saboda mutane su ta yi tausayi. Ka duba ina ka ƙayata guri amma
Zai sa a ƙara tsanan mutanen nan ne, Alhaji Garba.
An ƙayata guri, an inganta guri, amma
Zai sa a ƙara tsanan mutanen nan, Alhaji Garba. Daman mutane ba su manta ba.
Ka ga mutane ba tun daga rantsuwa suka tsane su. Nan wallahi ka sa bidiyon nan. Tun da suka rusa gun nan aka tsane su a Kano.
Za ka ƙara janyo musu baƙin jini an saki bidiyon nan.
Allah ɗaya bayan ɗayan ka kallaci benayen da aka yi na kasuwar na aka ce wai wani gwamna ya sauke wannan kasuwar ƙasa bai kuma gina irin ta ba, ina rahama Allah a cikin wannan ina.